Sojojin ƙasar na jamhuriyar Nijar dai suna ci gaba ne da ƙara samun gagarumin nasara gurin kama 'yan tada ƙayan baya da kuma masu ikirarin jihadi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin wannan rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji irin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar su ƙara samu gurin kashe wasu tarin 'yan ta'adda a yankin Tilaberi da kuma kama wasu muggan makamai da kuma masu safarar muggan ƙwayoyi duk dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka kama Alasan Itinikan akan yada labarun ƙarya da ya bayyana akan cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun kashe mutane aƙalla fararen hula masu tarin yawa, wanda kuma ya ƙi bayyana wasu ƙwararan hujjoji waɗanda al'umma za su gamsu da shi, wanda kuma a yanzu dai saura mai dalili shi ma dai ana nan ana sa ran gwamnatin Nijar ɗin za ta cika hannu da shi. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wani mummunar aika-aika da 'yan ta'adda suka ƙara aikatawa a jamhuriyar Nijar ɗin wurin kashe wasu fararen hula guda uku da kuma jami'an gwamnati guda ɗaya duk dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta Nijar bayan irin gagarumin nasarar da farautar bushiya suka yi na kama Baleri da wasu 'yan da ƙayan baya akalla sama da mutum 69, waɗanda ake zargin cewa yawancinsu da dama daga cikin 'yan ta'addan da aka kama gagararrun 'yan ta'adda ne yaran kasuwar kuma ɗan bandiga Bello Turji a ƙasar ta Najeriya da ke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar ta Zamfara. A kuma zalika dai a yankin Tilaberi sojojin 'yan fagen daga sun ƙara samun wasu gagarumin nasara gurin kashe wasu 'yan ta'adda guda bakwai da kuma ƙwato wasu muggan makamai. A kuma zalika dai sojoji a kan iyaka a bakin boda sun ƙara samun nasarar kama wasu muggan ƙwayoyi waɗanda da kuma kayan laifi waɗanda ake. Sojojin dai sun samu nasarar kama wasu tarin muggan kayan laifi da ƙwayoyi da kuma koken waɗanda ake shigowa da su ƙasar ta Nijar domin gurɓata rayukan matasa da kuma jefa dubannin matasa a cikin wani hali. Sai dai kuma irin nasarar da jami'an tsaron na Nijar na farautar bushiya suka samu gurin kama Baleri, wasu 'yan Najeriya da dama dai na ci gaba da miƙo kokon baransu ga gwamnatin Nijar akan cewa dan Allah kada a sake a kuskura a ce cewa za a miƙa waɗannan 'yan ta'adda su Baleru da Kacalla da wasu 'yan ta'adda mutum 69 'yan Najeriya, kada a saki a ce za a miƙa su ga gwamnatin Najeriya. To yan matuƙar fa idan aka miƙa su ga gwamnatin Najeriya to fa tabbas ruwa ta sha, ba fa lallai ba ne a hukunta su ta hanyar da ya dace, domin ko da za a hukunta ba lallai ba ne a hukunta su gaba ɗaya, dole sai an saki wasu daga cikin su. Yasa da 'yan Najeriya suke miƙo roƙon barar su ga gwamnatin Nijar da kawai ma kamata ya gwamnatin Nijar din tunda ta riga ta kama su kawai a kashe su, domin kai su prison ma a dinga ciyar da su da kuɗin al'umma. Wannan ma kamar koma baya ne, saboda duk wanda ya kashe kawai a kashe shi, tunda haka addinin musulunci ya tanadar. Kuma tunda yawancin 'yan ta'addan nan da aka kama dukansu dai suna ikirarin cewa su fa musulmai ne, sun yi imani da Allah. To haka tunda musulmai ne kawai kamata a yanke musu hukunci daidai da yadda addini ya tanadar, tunda addini ya tanadar cewa duk wanda ya kashe a kashe shi. Sai dai kuma wani mummunar farmaki da 'yan ta'addan suka kai a Nijar ɗin sun hallaka jami'an gwamnatin Nijar da kuma soja. Jami'an gwamnatin da yana kan hanyar ta zuwa Difa da ke kudu maso yammacin Nijar, inda maharan suka tsallako daga Najeriya suka harbi 'yan ƙasar ta Nijar. Wani yaron kwanton ɓauna ya yi sanadiyar mutuwar jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar guda uku da kuma soja guda ɗaya da ke musu rakiya akan iyakarta da Najeriya, kamar yadda rundunar sojan Nijar ɗin ta sanar. Jami'an dai na kan hanyar su ta zuwa Difa da ke kudu maso yammacin Nijar, inda maharan suka tsallako daga Najeriya suka harbe su. Difa da ke da iyaka da ƙasashen Kamaru da Chadi da kuma Najeriya na dai ci gaba da fama da hararen 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram tun a shekara ta 2015, wanda kuma dai har kawo yanzu dai matsalan 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma 'yan ta'addanci da masu ikirarin jihadi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin Difa da kuma yankin Tilaberi har yanzu dai abin na neman citara, har yanzu dai abin na neman ya gagari Al'umma. Amma dai sai kuma a cikin 'yan kwanakin nan, yayin da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ɗaura kafan wando kuma suka tabbatar al'umma cewa dacen ɗin ma ba wai gazawa suka yi ba, kawai saboda gurɓatattun shugabanni ne da kuma ƙin ba su ingantattun makamai yasa 'yan ta'addan suke cin galaba a kansu. Amma yanzu lokaci yayi domin nasu ne mai ba da umarni, ma'ana a taƙaice dai soja shine dai shugaban ƙasa a Nijar, kuma don haka soja ya san duk abin da soja ɗan uwansa yake buƙata. Kuma alhamdulillah, duk wasu irin kayan yaƙi da kuma kayan ingantattun makamai sun fara samuwa ga ƙasar ta Nijar. Sojojin dai sun bayyana kan cewa za su ba da ransu domin kare ƙasar ta Nijar da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka ma baki ɗaya, wanda dai kowa dai karan kanku masu sauraro kun dai tabbatar da cewa sojojin Nijar a cikin 'yan kwanakin nan tabbas Allah ya fara ba su nasara, sun fara tafka babban ƙoƙari akan 'yan tada ƙayan baya, yayin da kuma yanzu 'yan tada ƙayan bayan ke neman hanyoyi da za su ga an cire wato Abdurrahman Tchiani da kan karagar mulki domin a dawo da mulkin fararen hula, domin su ci gaba da samun damar cin karensu babu babbaka, kamar yadda wasu turawan ƙetare ke ci gaba da zuga su. Haka kuma zalika dai Alasan Intinikan ya riga da ya shiga nu sakamakon yaɗa wasu rahoto na ƙarya akan cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun je cikin gida sun kashe wasu mutane da dama waɗanda ba su ba su gani ba. Sai dai ya shiga hannu da dai zai fuskanci hukunci, kuma kazalika an buƙaci da ya kawo ƙwararan dalilai da kuma ƙwararan hujjoji, tunda ya ce cewa har gidan da aka aikata wannan ta'asa ya shiga ya tattauna da wasu daga cikin waɗanda aka kashe musu mazaje da kuma yaransu. Sai dai kuma abin da wasu 'yan jaridun ke tambaya, shin me yasa lokacin da Alasan Intinikan ya je bai ɗauki hoto ba? Me yasa kuma bai tattauna da su ba? Kuma sannan me yasa bai nuna gurin da sojojin suka yi wannan aika-aika da bidiyoyi da kuma irin guraren da abubuwan suka faru ba? Wanda dai wasu da dama daga cikin 'yan jaridu suke yi wa Alasan Intika wannan tambayoyi akan cewa tabbas shi ma dai kamar dai yana da wata mummunar manufa ne akan sojan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda shi ma dai mai dalili yake ci gaba da ba da irin nashi munanan manufofi akan sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai sojojin Nijar ɗin sun bayyana kan cewa za su saka kafan wando ɗaya da Idris Madaki, wanda idan ba ku manta ba Idris Madaki tun a can dama ɗan wasan barkwanci ne, ya ga wasan barkwancin kamar ba ta ɓullewa ya koma ya ji haɗa kai da wasu 'yan ta'adda a yankin Libya, suka zo suna ci gaba da gudanar ta'asa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da suka fake akan cewa su fa suna goyon bayan a dawo da mulkin dimokuraɗiyya ne a ƙasar, kuma kazalika suna kishin al'ummar Nijar ne. Duk abin da suke aiwatarwa suna aiwatarwa ne domin ci gaban ƙasar ta Nijar, domin sojawa munafukai ne kuma kazalika barayi ne macuta a zalumai. Shi yasa dai suka tsaya tsayin daka domin ganin sai sun wanda dai ya bayyana kan cewa su fa suna kan bakansu ne domin kare muradun ƙasar ta al'ummar jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma dubbanin al'umma dai ganin suke ba tabbas Idris Madaki kamar ya haukace ne ko kuma akwai abin da yake damunsa, ya ce cewa dole sai ya rungumi bindiga kafin nan zai nuna al'umma cewa shi dan kishin ƙasa ne. Kuma an riga da an san cewa duk wanda ya rungumi bindiga a ƙasa ba jami'in gwamnati ba ne, to fa tabbas ɗan ta'adda ne, kuma har sanye da kakin sojoji ma suke sawa ga kuma muggan makamai. Amma duk da haka wa'insu Idris Madaki gani suke fa su fa ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba sa so a kira su da suna 'yan.